Magana ta uku kuma ta ƙarshe ita ce maganar da muka saba kullum. Al'ummar musulmi, mu yi ƙoƙari, ana cikin wata nau'in rayuwa ta giyan ƙungiyanci. Kowa ko da yawa daga mutane sun riga sun yi tasnifin jama'a. Wannan ɗan ƙungiyanmu ne, wannan ba ɗan ƙungiyanmu ba ne, wannan an koma kamar yadda kullum nake faɗa, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam na musulunci an yayyanka shi ɗaki-ɗaki, kuma ɗakunan sun kukkulle, kowa ya fitar da ƙofa ta waje. Gida ɗaya ne asali, amma shikenan an yayyanka, kowa ya yi ɗaki ya fitar da ƙofa ta waje, ba ruwan shi da wanda baya cikin ɗakinsa. To don Allah, don Allah, mu yi ƙoƙari mu sami wasu runduna na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda za su dage akan cewan wannan gidan na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sai an ci gaba da himayansa a matsayinsa gidan manzan Allah. Kuma abin bakin ciki shine waɗannan wanda suke ɗakuna ɗakunan fa, kowa ka zo masa ya ce iyakan ɗakinsa nan ne gidan, iyakan ɗakinsa nan ne gidan, ba wani wuri a cikin gidan in ba inda ɗakinsa yake ba. To dole muna buƙatar mu buɗe zukatanmu, muna buƙatar mu faɗaɗa tunaninmu. An ƙarar da Ramadan bana ana ta magana akan interfaith, interfaith, ana ta jayayya, alhali cikin gidanmu a watsa yake. To muna buƙatar mu dawo cikin gidan musulunci, mu ga ya za mu yi duk abin da zai zama dalilin ƙarin kusantan musulmai da ‘yan uwansu. Ba a ce kar a sami saɓani ba, ba a ce kar kai addini akan fahimtanka ba, wannan wajibi ne, ɗabi'an addini ne. Dole sai an yi addini, kowa ya yi addini gwargwadon fahimtar shi. Har a albi'al geografiya ma, wato wajen da Allah ya tashi mutum. Ba za ka tunanin musulmin Brazil ya yi addini a cikin abubuwa da yawa irin yadda musulmin Malaysia ko India zai yi ba. Dole a sami bambanci a wasu abubuwa. Wata rana wani malami ya je Brazil, sai yake tambaya, ake tambayan shi maganan zakka. Sai wani bawan Allah ka yake cewa shi, ai ko addinin ku addini ne mai taimakon attajirai su ƙara danna talakawa. Sai ya ce yau na fara jin wannan magana. Sai ce, ah, ba ga nan addini an ce wanda ya noma shinkafa da alkama da gero da masara misali ya yi zakka ba, amma wanda ya noma raken shuga da wanda ya noma ganyen ti shi ba zakka ba? Ce a'a, ce baka gane karatun ba. Ya zauna ya ta bayani. To ma'ana kaga saboda fuqaha din mu Allah ya saka musu da alkhairi, ba su rayuwa a wajen da ake noman ganyen ti ba. Dan haka ba za ka zarge su idan ba su fitar maka da hukunce hukunce a cikin wannan matsalan ba, dan ba san ana noma ganyen ti ai kuɗi da shi ba. To ma'ana dai abin da nake son ce, kowace bi'a tana da yadda take, tana da abin da take da kabiliyansa. Yanzu matsalan da ake ta tattaunawa a nan na interfaith a bi'an da ba za ka yi tunanin mutumin da ya taso a Jaziratul Arab, kila a Saudi Arabia, kila a Kuwait, kila a Qatar, kila a garuruwan da zai yi tafiyan kilomita 1000 bai ga coci ba, zai yi tafiyan kilomita 1000 bai ga wanda ba musulmi ba. Ba za ka yi tunanin zai iya tsara wa mutumin Legas ko mutumin Paris ko mutumin London ya za a yi zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Wannan ɓatan basira ne. Shi wanda zai tsara ya zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ta kamata kasance ba, sai wanda wannan abin ya shafa. Wanda wannan abin ya shafa shine wanda yake rayuwa a wajen da ake da irin wannan ikhtilafin. Dan haka ka ɗauko fiqhun malamin da ƙila shi bai taɓa ganin wanda ba musulmi ba, bai taɓa gani ba, ka ce wai da rubutun shi ne zaka dogara Fahimci ya zamantakewa zai kasance tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Ba kai masa adalci ba, ba kai wa maudu'in adalci. To mu dawo cikin gidanmu na addinin musulmi, yan uwa, mu ci gaba da ƙoƙari. Akwai wanda suke fafutuka tun aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan chain ɗin bai taɓa yankewa ba na mazaje wanda suke tsaye sai sun ga cewa al'umman musulmi sun taru sun zo wuri ɗaya, sai sun ga sun rage kaifin saɓani, watan saɓani na tafarruq, domin saɓani kala biyu ne: akwai al-ikhtilaf wanda shari'a na son shi, akwai at-tafarruq wanda yake wannan Allah ya saka wa Dr. Yusuf Qardawi ko yana cewa baina al-ikhtilaf al-mashru'i wa at-tafarruq al-mazmum, as-sahwah al-islamiyya. Saboda haka akwai al-ikhtilaf wanda yake shi mashru' ne, akwai at-tafarruq wanda addini baya so. Mu yi ƙoƙari mu rage kaifin wannan at-tafarruq, wannan sabanin da yake rarraba al'umma. Kowannen mu ya zama ambassador ƙara kusantar da al'umman musulmi da junansu. Kar mu bari a ci gaba da rarraba wuraren ibada, a ci gaba da rarraba al'umma, ana ci gaba da tasnifinsu. Kana jin idan Allah subhanahu wataala ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim, kana jin kai wannan hadisin yana magana ne akan ka kadai da ɗan ƙungiyanku, yana magana ne a kanka. Kamar yadda na taɓa faɗa, wani lokaci zai wuce ma magana a kanka da ɗan ƙungiyarku ya koma magana a kanka da ɗan masallacinku. Kuna practicing ƴan uwantan musulunci 100% da familinku na masallaci, amma masallacin makwabtanku kila ko sallama ba ku yi da juna, ko ƙungiyar da ba taku ba ko sallama ba ku yi da juna. To me aka yi kenan? Ai ba ku haƙƙaƙa wannan ma'anan ba. Almuslimu lil muslimi, almuslimu akhul muslimi, akhul muslimi. Ka yadda musulmi ne, to dan uwanka ne. Ka kaddamar da wannan ukuwar ta musulunci gaba da komai. Akwai araqi, akwai waɗanda kila duk yadda za ka yi, kila maganan nan ma da muke yi, su ba abin da suke son su ci ba kenan. To amma ba za ka fasa kira zuwa ga alkhairi saboda waɗannan mutanen masu amfana da saɓanin al'umma ba. Akwai wanda ba za su gushe ba suna amfana da saɓani, ba za su ci abinci ba sai al'umma sun rabu. To don Allah kar mu taimake su. In har za mu taimake su, mu taimake su cikin samar masu da abinci a lokacin da al'umma ta haɗu. Mu taimake su cikin samar masu da hanyar abinci a lokacin da al'umma za ta zama ta haɗu. Abubuwan da suke faruwa tsakanin matasa a kafafen sada zumunci na saɓani da zage-zage da sauransu, ba abin da addini zai taɓa maraba da shi ba. Idan kana son ka kaddara wai addini zai murna da wannan ko ba zai yi ba, kawai ka ɗauka kai tashbihin ku a matsayin ‘ya'ya da mahaifi. Sai ka ga idan mahaifi ya ga ‘ya'yansa a wannan yanayin na saɓani, zai ji daɗi? Idan ba zai ji daɗi ba, to haka addinin musulunci ba zai ji daɗi da wannan tanafur ɗin. Kuma inda da gaske ilimi ne, inda da gaske malamai ne, inda da gaske ilimi ake wa aiki, to da a ƙa'ida ya kamata ilimi ya zama kamar yadda malamai suke cewa al'ilmu rahimun baina ahlihi. Ya kamata ilimi ya zama wato yana ƙarfafa zumuntan ma'abotan shi ne, ya zama ma'abotan shi suna samun zumuncin, suna ƙarfafa ne saboda karatu. Ba dalilin karatu muna ƙara watsa al'umma ba. Tattaunawa ta ilimi abu mai kyau ne, amma kada tattaunawa ta haifar da raba al'umma, ta haifar da gaba, ta haifar da ƙiyayya, ta haifar da ƙara huwa da ƙara shakka tsakanin al'ummar musulmi. Allah subhanahu wataala ya ce.